Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, a karon farko malam ya fito ya tsinewa jaruma Nafisa Abdullahi. Haka zalika manyan malaman addinin Musulunci sun fito sun yi martani zuwa ga jaruma Nafisa Abdullahi akan abubuwan da ta fito ta bayyana akan aure. Haka zalika a yanzu haka malamai da yawa suna ta tsokaci akan maganar da ta fito ta yi, suna cewa rashin ilimi ne ya dame ta. Haka zalika akwai malaman da suke zargin ta ma a halin yanzu akan rayuwar da take a can ba rayuwa ba ce ba wadda a yanzu haka za a yi tabbacin cewa tana zaune haka kawai ba tare da wani namiji ya kusance ta ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku cikakken bidiyo, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan jaruma Nafisa Abdullahi, wanda a yanzu haka ta jawo wa kanta zagi da tsinuwa a gurin malamai da kuma mutanen gari, domin a yanzu haka wannan magana da ta fito ta yi ta jawo mata cece kuce. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a masana'antar Kannywood da kuma jaruma Nafisa Abdullahi akan maganganun da ta fito ta yi, wanda a yanzu haka mutane da yawa suke zaginta, wasu da yawa kuma suke tsine mata, har ta kai ta kawo wasu waɗanda suke santa a yanzu haka sun koma suna zaginta. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a masana'antar Kannywood jaruma Nafisa Abdullahi tana ɗaya daga cikin jaruman da take da tarin masoya da farin jini. To amma a halin yanzu maganar da ta fito ta yi ya sa gaba ɗaya ta zagwanya masoyan nata, domin a halin yanzu a kaso 100, kaso 50 masoyan nata duka sun gudu, sun daina nuna mata wannan soyayya sakamakon irin abubuwan da ta fito ta faɗa akan aure. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu duk wata mace kyanta shine ɗakin mijinta. Haka zalika duk wata mace idan ta je ɗakin mijinta, to za a ga cewa fa ta canja. Haka zalika za a ga cewa bautar Allah ta je, ba za ta wulaƙanta ba. To a halin yanzu ita jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa aure fa kawai bautar da mata ake, babu wani abu a cikin aure face aure face bautar da mata. Kuma ita ta bayyana cewa ba za ta taɓa yin wannan aure ba. Hakan ne yasa manyan malamai suka fito suka fara tsokaci akan jarumar, inda a yanzu haka ga wannan bidiyo ka saurara ka ji abin da malam ya bayyana akan jaruma Nafisa Abdullahi, domin ya fusata ya mayar mata da wani zazzafan martani. Amma mai sauraro, muna roƙonka idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka kalla ka ji abin da malam ya bayyana a kai.
Amma yau a ce 'yar musulma a garin musulmai tana cewa me a cikin aure banda bautar da 'ya mace, me a cikin aure banda kaskantar da 'ya mace, a hana ta 'yanci. Wani fa kawai wani ba za ma ka sani take cewa ya zaga ba za ka kwatanta shi ba, ya takura mai, hana ka abinci, ya ce ba za ka fita ba, rayuwar kan kai auren ma ta fi kyau. So ne mata comment, tace tana karanta, ok, ga wani yayi comment cewa ana aure ko dan a samu zuriya ta miki addu'a. Ka ji addu'a, to banda yan uwa ne. Ka duba rashin hankali. Annabi sallallahu alaihi yake kwadaitar da mutane cewa idan dan adam ya mutu ayyukansa sun kare sai abubuwa guda uku. Mafi saukin samu su ne ɗin ɗa na ƙwarai. Amma ita yanzu a magana nan ma bata ko bata san shi ba, ko bata ma ɗauke shi komi ba, tana cewa wai addu'a, in haifi ɗaya mun addu'a. Kawai ta yi dariya, a yi mun addu'a. Kun gane hatsarin da muke kai? Wata yarinya yar wasan kwaikwayo ta yi wace magana ce mai hatsari, magana ce da za ta gane cewa wannan al'ummar idan ba ta ɗau mataki ba, to za ta tsinci kanta abin da ba ta yi tsammani ba wallahi. Ba su fara bayyana irin waɗannan miyagun ra'ayin na sukan Allah da manzansa da Ƙur'ani ba, sai da kuka zamanto kuna kallon su kun mai da su mutane.
Sai da an faɗi sunanta kowa ya santa. In ba da irin su malam. Amma duk mai bibiyan sha'anin yau da gobe, wallahi akramaka Allahu, mu ma ba kallon su muke ba, amma mu muna karanta labarai. Kuma duk mai ta'amuli da labari a yau a matsayinka mai irin shekaru na, to ba abin da yake rayuwa a duniya da zaka ce baka da ido a kansa. Na farko ma ka cutar da rayuwar taka kai a karan kanka, domin ana sanin sharri dan a kauce mishi. Ita tana ga tawaye ta samu duniya, har tana iya faɗan dokoki da ra'ayinta da tunaninta, ba ta da damuwar cewa abin da take faɗan nan ya soki koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana sukan Qur'ani. Ba ta tunanin cewa abin da take faɗa yana taɓa dokokin Allah da shi Allah kansa. Ko musulma ce. Waye a cikinmu yake riƙe da gidan aure a matsayin ra'ayin karan kansa?
Babu.
Waye ya ce ai aure?
Allah.
Waye koyar da ake auren?
Allah.
Waye ce aure sunnarsa ce?
Manzon Allah.
Ya ce wanda ya kyamata sunnarsa me?
Bai tare da shi.
Baya tare da shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da malam ya bayyana a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a biwa wannan al'amari domin a samu sassauci akan wannan rikici da yake faruwa a halin yanzu. Sai dai wasu da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa ita fa jaruma Nafisa Abdullahi ita ce ta jawo wa kanta dukkan waɗannan al'amura da suke faruwa da ita, domin da ba ta fito ta faɗi hakan ba, to da tabbas babu wanda zai kula ta, haka zalika babu wanda zai mayar mata da martani. Amma a halin yanzu wannan magana da ta fito ta yi, hakan ne sa mutane da yawa suke mayar mata da martani kuma suke zaginta akan yadda ta fito ta yi wannan fashin baƙi akan auren da take tunanin cewa ba za ta yi ba. A halin yanzu mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa Nafisa Abdullahi? Domin a yanzu haka duk wanda zai ba ta shawara yana yi mata misali ne da jaruma Rahama Sadau, akan cewa in dai wayewa ne, Rahama Sadau ta fi ta wayewa. Haka zalika in dai shiga duniya ne, Rahama Sadau ta fi ta shiga duniya. Amma a halin yanzu ina Rahama Sadau ɗin take? Tana ɗakin mijinta tana bautar Allah. Domin duk wanda ya kasance yana da ilimi kuma yana da hankali, to tabbas ba zai ƙyamaci aure ba. Haka zalika idan ya san irin farillai da kuma sunnoni da kuma abubuwan da suke cikin aure na samun lada, to tabbas da ba zai guji aure ba, musamman ga 'ya mace. Domin kuwa 'ya mace tana matuƙar samun lada idan har tana zaune a ɗakin mijinta kuma tana masa biyayya yadda ya kamata. Hakan ne sa mutane da yawa a halin yanzu suke fitowa su ta bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a fahimtar da jaruma Nafisa Abdullahi akan wannan al'amari. Domin kuwa a yanzu haka martanin da manyan malamai suka fito suka yi mata zai je zuwa gare ta. Idan mace ce mai ɗaukan faɗa, to tabbas za ta ɗauki maganganun malamai ta fito ta tuba akan wannan al'amari da ta fito ta shuka, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna zaginta a kai. Idan kuma bata fito ta tuba ba, to tabbas mutane da yawa za su kyamace ta kamar yadda suka fara kyamatar ta a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ba mu ikon gyara kuskuren mu gaba ɗaya kafin mu kai ga mutuwa, amin summa amin. Mu da halin yanzu mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so ka fito ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.